Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 26. Aisha tana zaune ta danna wayarta har ta gaji, duk ta kawai take son sakawa a idanunta. Habbaci ya fara ɗaukar ta a zaman da ke gidan da take. Kamar a mafarki ta fara jiyo kamshin taransa. Bude idanuwanta ta yi da sauri tana juyawa ta gan shi yana shigowa. Lokaci guda fuskar ta yalwata da farin ciki. Da sauri ta miƙe ta nufe shi kamar wacce za ta shige jikinsa, sai kuma ta ja ta tsaya. Hannunsa ya buɗe mata a hankali ta ƙarasa ta shige jikinsa. Su dukansu ajiyar zuciya suka sauke lokaci guda. Gangame ta yi sannan ya ce, "Kin yi kiwata ko?" Ya faɗa yana kallon fuskarta da take cusawa a jikinsa. Kai ta ɗaga masa, ya yi murmushi ya furzar da iska. "Ni ma na yi sosai, kiwa ki ta hana na sukuni. Shi saka na dawo gida yanzu." A kunyace ta ce, "Gara da ka dawo, zaman ni ɗaya babu daɗi." Bai ce komai ba sai ƙara shigar da ita jikinsa da yake yi. Ita kuma ta yi luf tana shaƙa ƙamshin turarensa, wanda ta yi awanni ba ta shaƙa ba, sai zalla wanda ya ban mata a gida. "Me zan samu ne?" Ya faɗa yana sanya hannu a cikinta, kamar wanda zai yi mata cakulkuli. Saurin zamewa ta daga jikinsa tana faɗin, "Rice and stew. Ga ta can na dafa maka tana dining." Kai girgiza ya fara nufota, tana ganin haka ita ma ta fara baya. "Ba wannan nake so ba, wani abin daban." Ta gane abin da yake nufi amma ta basar ta ce, "Idan baka so sai na dafa maka wani abin daban." Kai ya sake girgizawa yana nufota. "Ita ma zan ci, amma ba yanzu ba, wani abin nake so daban. Idan na same shi sai na dawo kanta. Dan na san duk abin da kika girka zai yi daɗi kamar inda yake da." Da gudu ta ƙarasa gare shi, tunda ta ji ya fara faɗin wancan maganar, ta san zai yi ɓaramɓarama. Rasa da hanyar da za ta tsaye da abin da yake so ya faɗa ta yi. Ta manta da hannun da yake jikinta, sai kawai ta ɗage ƙafafunta ta ƙara tsayi, ta haɗe bakin su waje guda. Limshe ido yi sai da wani yar a jikinsa lokaci guda, jijiyoyin jikinsa suka tashi. Wannan shine karanta na farko da ta fara ƙoƙarin taɓuka masa wani abu. Hannunsa ya sanya a waist ɗinta, ya kamo ta sosai ya haɗe ta da jikinsa, ita kuma tana aikin kissing ɗinsa. A falo suka yada zango suka sama wa junansu nutsuwa, duk da ita ba wani gane kan lamarin take yi yanzu sosai ba, ta fi son romance. Domin da zarar an je can lissafin ta yake burkicewa. Cikin sa'a dakta kuma ya ƙware a fannin da ta fi so. Sai bayan sun kammala sannan suka yi wanka, suka ci abinci suka zauna. Har la'asar ta yi, kafin dakta ya fita zuwa masallaci. Yana dawowa ci da ta bi ta rakuɓe masa. Akan tana so ta je gida. Babu musu ya ce ta shirya ya kai ta. Ci da kamar ta goya dakta haka take ji. Cikin ɗakin da ta shiga ta shirya, shi ma ya wuce nasa ɗakin. A tamfari riga da zani ta saka, ta ɗauko ƙaton mayafi sosai, irin na matan aure. Sannan ta ɗauko jaka da takalmi har da awarwaro da sarƙa. Sai da ta sanya ta fito cikakkiyar amaryarta. Fitowa ta daga ɗakin ta, tun daga sama ta hangi alamun bai sako daga ɗakinsa ba. Hanyar ɗakinsa ta nufa, tana isa ta yi knocking. Umarni ya bata akan ta shigo. Murɗawa ta yi ta shiga. Yau shine karanta na farko da ta fara shiga ɗakinsa. Komai iri ɗaya ne da nata, sai dai design da furnitures ya bambanta. Sannan shi kuma komai nasa fari ne sol. Murmushi ta ganin komai neat, sai yanzu take tunanin wautar ta na rashin ƙoƙarin shigowa ɗakin. Komai take tunani oho, a tunaninta shine zai na gyara kayansa? Zirma rigarsa ya balle bottle ɗin. Ya ƙarasa ya ɗauko link na hannunsa. Ajiye bag ɗinta da ta ƙarasa kusa da shi. Ta amsa ta fara ƙoƙarin saka masa. "Amma, wa yake gyara maka ɗakin ka ko da yaushe? Na gan shi neat sosai. Ni kuma ban taɓa shigowa ba sai yau." Murmushi yayi, "Ba a zama a cikin sa ai kwata-kwata. Ko kin manta ko da yaushe a ɗakin ki muke kwana? Sai dai yanzu tunda ki riga da kin kawo kanki. Sai kina biyo mijin ya kuna kwana a turakarsa." Murmushi dai ta ƙara sanya masa link ɗin. Ya ɗauko hula ya ɗora a kai. Bakinta ne ya suɓuce ta ce, "Ka yi kyau." Murmushi ya yi sumbaci kan dogon hancinta. "Ki ma kin yi kyau sosai." Hannunsu na riƙe da na juna suka fito. Sai da suka fito wasu ababen wuta suka kashe sannan suka fita. Cikin sa'a sun samu Abba a gida, sai dai ya yi faɗa kan. So sai wa ta faɗa akan me zai kawo ta gida bayan auren su baki ɗaya sati 3. A lokacin Abba ya ce su juya ba za su zauna ba. Dare na ci ba da ta za ta yi kuka, domin ko su Ummi ba su gaisa da su ba. Ganin tana shirin yin kuka ya sanya dakta ya ce, "Abba, dama na zo mu yi magana ne." Ya yi hakan ne domin su ja lokaci. Kallon ta yi mata alamu akan ta shiga ciki. Murmushi ta saka masa, shi ma ya maida mata ta miƙe. "Abu, bari na ba ku waje ku yi maganar to." Sama ta haura wajen Ummi, Ummi na ganin da ta saki salati. "Haba Aisha, har yaushe aka yi auren ki da zaki fito?" Zama ta tana faɗin. "Ummi, satin ki nawa baki ganna ba ina zuwa zaki fara cewa wani yaushe aka yi aure.
Abba ma fa haka yi min. Ciwa ma yi na koma ba tare da na ga muku ba. Hamma ne ya ce za su yi magana, shi yasa ya bani damar shigowa na ganku. Kawai Ummi ta ce. Suka ɗan taɓa hira, sannan ta miƙe ta nufa wajen Hamida. A lokacin da Hamida ta ganta, ihu ta cika gidan da shi, ta ƙanƙame Cibaɗo. Janye jiki Cibaɗo ta yi. Da Allah sake ni. Kina son gani na baki je inda nake ba, kamar wadda aka ajiye ni garin bare? Hamida bata bi ta kan maganar ta ba, sai bi kyawun da ta yi kawai take yi. Shiga ta gaida Mumi, suka sauko falo suna hira. Abu da dakta sun kai kimanin awa 1 suna hira, kafin Abba ya ce ya kira matarsa su tafi. Wayar da ya kira, amma ba a fikin ba, saboda ta bar ta a wajen Ummi. Abba ya ce su fita sai a kira ta. Cikin sa'a suka ganta zaune a falo ita da Hamida. Je ki ɗauko mayafinki ku tafi, cewa Abba. Abba, yanzu kuma? Cibadu, tashi ki tafi. Abba ya faɗa cikin ƙosawa. Kallon dakta ta yi da hannu ta yi masa alamun ya yi haƙuri, ya ƙara mata wani lokacin. Kai ya girgiza, sannan da za ta sake roƙonsa ya kau da kansa gefe. Jiki babu ƙwari tana tashi ta wuce sama. Mayafinta ta ɗauko da jakarta, ta yi wa Ummi sallama, sannan ta je wajen Mummy ma ta yi mata sallama. Sai bayan ta sauko Abba ya ce wa Hamida ta koma ta yi wasu Ummi magana su zo su gaisa. Bayan Hamida ta tafi, Cibaɗa ta ce, "Abba, dan Allah ka ba Hamida ta zo, ta ce kai ne ka hana ta zuwa." To kawai Abba ya ce, su Ummi suka sauko suka gaisa da dakta, sannan suka yi sallama. Lokaci guda idan Cibaɗa ya kawo ruwa, kamar za ta yi kuka. Tana fita hawaye ya fara gangara. A mota dakta ya riƙe hannunta yana murzawa cikin sigar lallashi. Sai da ta daidaita sannan ya fara magana. Yau dan kin ga su Ummi shine kike son juya min baya ko? Da zan nan kike faɗin kin yi kewata. Amma yanzu kina so ki bani ni ɗaya ba tare da ke ba. Yaya kike so na yi? Shiru tai tana sauraron sa. Hannunsa yana cikin nata suka iso gida. Yana shiga ya ajiye ta, ya yi alwala sannan ya fito ya wuce masallaci. Tsakanin Cibada da dakta rayuwa mai tsafta suke gudanarwa cike da kula da tarairayar juna. Ko a labarin littafi Cibada bata taɓa cin karo da mutum kamar sa ba. Bata taɓa karanta littafin da ta ji wata mace ta samu kulawa ko da makamancin yadda ake yi mata ba. Bare a je kamar nata. Sai bayan ta koma makaranta kafin matan su Hamma da 'yan uwanta suka fara ziyartar ta. Kusan kowane weekend sai an samu wanda za su kawo mata ziyara. Hakan ya saka ta daina zaman kaɗaici ko da dakta yana wajen aiki. Lokaci ya fara tafiya, kulawa da dakta yake bawa Cibaɗa bai ragu ba. Kamar yadda take tunani idan aka ɗan fita a lokacin amarci, kulawar da yake bata zai ragu. Sai dai karuwa da take yi, ko da yaushe kima take karawa a idanunsa. Wani abu guda ɗaya da yake damunta shine rashin sanin ko dakta yanzu yana son ta ko a'a. Idan a aikace ne, za ta iya cewa soyayyar da yake mata ba kaɗan ba ce, saboda baya iya ɓoye kulawarsa a gare ta. A gaban kuma waye, sai dai ko da sau ɗaya bai taɓa furta mata yana son ta ba, sai zallar kalamai masu cike da yabawa, kulawa da kuma girmamawa. Hatta fara saka abin a ranta yana damunta. Daga bisani sai ta zo ta ga bai ma kamata ta saka a ranta ba, tunda ba ƙaramar kulawa dakta yake ba ta ba. Ko ita da take da tabbacin ta kamu da soyayyarsa sosai, ba za a kwatanta kulawarsa da tata ba. Sannan yanzu a makaranta girmanta da kimarta ya ƙaru. Ko lecturers girma suke bata, bari a ce sauran 'yan makaranta. Kullum tare suke tafiya da dakta, wasu lokuta takan riga shi komawa. Amma mafi yawanci takan jira shi. Har aka ci wannan semester aka gama, Aisha bata taɓa taka ofis ɗinsa ba. Duk da ko ta san ba ta da matsala da haka, tunda kowa ya san matsayinta a gare shi. Kuma baya ƙasa a gwiwa wajen nuna matsayinta a ko'ina suke. Hutun sati 2 ta samu bayan an gama semester, sannan shi ma ya ɗauki hutu suka je Barkinado. Daga nan suka wuce wajen Mami. Ba kamar wancan lokacin ba, wannan karan dakta a ko'ina yana manne da matarsa, masaukinsu ɗaya sannan ɗakinsu ɗaya. Sai yanzu yake ganin wautarsa na wancan karan. Da ya san haka aure yake, da ba zai jira har tsawon sati 2 da suka yi na farkon aurensu ba tare da ya kasance da matarsa ba. Mami ta ji daɗin ganin yadda suke kulawa da junansu, hakan ya saka ta farin ciki sosai. Har Abba sai da ta faɗa farin cikin da take ciki, na ganin suna kulawa da junansu yadda ya kamata. Shi kansa Abba ya daɗe da lura da yanayinsu, fatansa kawai Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, sannan ya ƙara musu zaman lafiya a tsakaninsu. Satinsu ɗaya a can suka dawo bayan sun je gidan Baba Jidda, shi ma sun masa kwana ɗaya. Suna dawowa da 'yan kwanaki aka dawo makaranta suka fara zuwa kamar yadda suka saba. Dakta yana ofis kewan matarsa kawai yake ji. Gashi yau ya tabbata ba zai koma gida da wuri ba, domin zai aiki ƙarfe 11. Akalla zai kai 1 na dare kafin ya dawo. Kasancewa ya san Cibaɗa ta gama classes ɗinta, ya sanya ya kira ta akan ta zo ofis ɗinsa. Ta fara dodging kamar yadda ta saba, ya katse ta. Ko da yaushe ni ce ki zo ofis ɗina ba kya son zuwa.
Ban san dalili ba. Ina ki ne sosai. Iska ta farzas. To ga nan zuwa. Sallama suka yi da Sinadiya, ta ce za ta je ofis na dakta. Suna ta tsokana ta wayan Lovebirds. Dariya kawai ta yi ta wuce zuwa ofis ɗinsa. Sakatarensa tana ganin ta ta sha jinin jikinta. A tunanta ko Cibaɗin za ta yi mata wani abu, ko ta kanta bata ba, ta wuce abinta. Ajiyar zuciya ta soke. Tun bayan aurensu da wani lokaci, ta kalli pictures ɗin su da dakta akan table ɗin ofis ɗinsa, wanda suka yi ranar ɗaurin aure a Burkina ta sha jinin jikinta. Ko da yaushe tana cikin taraddadi kar dakta ya gano abin da ta faɗa wa Cibado. Sai dai ganin an ɗauki lokaci shiru babu wani labari, ya sanya ta sake jikinta. Tana buɗe ƙofar ya taso daga kan kujerar aikinsa. Zama suka yi akan kujerun da suke ofis ɗin. Kullum sai an ja min rai, yau dai Allah ya yi. Ina tunanin da zarar mun yi aure kullum zaki na zuwa ofis ɗina. Nan ne zai zama miki wajen shaƙatawa. Ashe ba haka ba. Lokacin ne ma zaki ɗauke ƙafarki. Idan kullum zan zo ai ba za ka yi aiki ba. Ofis zai dawo mana gida kenan. Wai tsaya, kamar ma ba kai ne kace kar a sake bari na shigo ofis ɗinka ba. Yanayin da ta yi magana cikin wasa haka shi ma ya ɗauka da wasa ne. Ashe ni ma zan daina shigowa ofis ɗin kenan. Sai magariba kafin direban da ya ɗauka yana ɗauko ta a ranar da zai jima a asibiti ya zo. Har bakin mota ya rako ta sannan ya juya. Ina shiga ba da daɗewa ba kira ya shigo wayarsa. Gabansa ne mummunan faɗuwa ganin mai kira. Daurewa ya yi amsa ya kara a kunnensa. Tun da ya sami kira daga wannan lambar jikinsa ya yi sanyi sai yake jin babu daɗi saɓanin lokacin baya. Da zarar ya samu wannan kiran yake kasancewa cikin farin ciki. Iska ya furzasa gaba ɗaya lissafinsa ya tsaya, ya rasa yaya zai yi. Rashin mafita da rashin sanin abin da zai aikata ya yi masa da baibai. Ba zai iya butulcewa mutumin da yake shine jagora kuma madafar rayuwarsa ba. Ganin ta wani ɓangare zuciyarsa ita ma wannan karan tana da muradin samun abin da ta daɗe tana marari. Sannan cika burinsa yana nuni da kamar ya butulcewa mutumin da ya zame masa uba. Haka ya zauna a asibiti ransa babu daɗi har zuwa lokacin aikin ya zo, yana gamawa kai tsaye ya wuce gida. Aisha tana zaune a falo tana jiransa a wannan lokacin bata rantsa ba. Tana jin shigowar motarsa ta miƙe ta nufi ƙofa. Kafin ta ƙarasa ta buɗe har ya iso bakin ƙofar. Tana buɗewa ya saka mata murmushi. Baki bacci ba kenan. Kai ta gyaɗa. Ka san ba zan iya yi ba ai har sai na ga dawowarka. Kuma yanda na saba bacci kusa da kai, bana jin koda na kwanta zan iya bacci. Jawo ta yi jikinsa ya rungume yana sauke ajiyar zuciya, yayin da a cikin zuciyarsa yake auna kalamanta. Shiga ciki suka yi wanka, sannan ta gabatar masa da abinci mara nauyi, sannan suka kwanta. Bacci ya kasa ɗaukarsa. Daga yanayin yadda yake fitar da numfashi, ta fahimci har yanzu akwai damuwa a tattare da shi. Tunda ya shigo ta lura da hakan, da farko ta yi tunanin gajiya ce. Yanzu kuma bayan ya shigo ya yi wanka ya ci abinci, duk da haka ta fahimci akwai damuwa a tattare da shi. Kanta yana ƙirjinsa, ta ɗago tana kallon fuskarsa. Amma, wani abin yana damun ka ne? Me kika gani? Kawai na fuskanci akwai damuwa tattare da kai ne. Babu komai, kawai stress na wajen aiki ne. Shi ma kuma da na ganki sai na ji kashi 70% ya ragu. Yi magana har cikin ransa domin yana dawowa ya ganta, har ya ɗan samu karsashi ba kamar yadda yake a ofis ba. Ka kwanta to ka yi bacci Hamma, sannan gobe ba za ka fita ofis da sassafe ba. A in dai ba za ki fita ki banni ba, ni ma babu inda zan je. Na yi tunanin ma gobe da ke Friday ne, idan Allah ya kai mu za mu je gidan Abba. Da fara'a a fuskarta ta ce, da gaske Hamma, dama kawo kusan kowa yana halatta, ni ce kawai bana zuwa. Ke ma daga wannan satin za ki fara halatta, insha Allah. Cikin jin daɗi ta yi mishi godiya haɗe da fatan alkhairi. Washe gari ba su fita da wuri ba, har sama da ƙarfe 10 na safiya. Sai da ta lecture ɗaya, sannan ya fito ya kawo ta gidan Abba. Sun yi murna ganin ta, suna faɗin yanzu Friday kamar ba Friday ba, tunda ba ta nan. Ta yi farin ciki sosai, sun sha hira da ‘yan uwa. Sai bayan ya gama da asibiti, wajejen ƙarfe 9 sannan ya biyo ya ɗauke ta. Lokaci yana tafiya, shakuwa da kulawa da ke tsakanin Cibaɗa da Dakta sai ƙaruwa yake yi. Wata irin fitinanniyar soyayya Cibaɗa ke yi masa. Wanda ta sanya yanzu bata damu da yana son ta ko baya son ta ba. Ita dai ta san tana son sa da gaske. Kwanci tashi babu wuya har Cibaɗa ta shiga ajin ƙarshe a makaranta. Haihuwa kuma har lokacin shiru ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Sannan ta lura dakta na da son yara sosai, sai dai baya nuna mata hakan. Amma ta san ko da bai nuna ba, ta iya yiwuwa yana damuwa a cikin ransa. Ita ma kanta wasu lokutan da dama idan ta zauna tana damuwa sosai akan rashin samun rabon da bata yi ba. Ganin ba wani jimawa ta yi ba, gabaki ɗaya shekara guda ne da auren, sannan shi dakta ba wai yana nuna mata damuwa a kai ba ne. Hakan sai ya kwantar mata da hankali.
Mummy ta yi fushi da Abba tun bayan auren Cibadu, tana tunanin ko zai ɗauko magana auren Hamida. Sai dai Abban bai taɓa zancen hakan ba. Da farko ta ɗaura aniyar ko Abba ya zo da magana ba za ta amince da wuri ba, domin bai bata abin da take so ba. Yanzu da ta ga ‘yar uwarta tana neman shekara a ɗaki, sai ta fara jin haushin shirin da Abban yi. Bata iya ce yanzu yayi magana auren ita ma yayi auren yarta ba, tunda dai tazarar wata guda ne a tsakaninta da ‘yar uwarta. Amma ga sha aure tana nema ta bata tazarar shekara guda. Hutun sati 2 dakta ya ɗauka suka tafi umara shi da Cibadu, kasancewa wani anniversary ɗinsu ya karatu. Bayan sun ida umara, dakta ya so ya sake biya wani wajen, sai dai kasancewa yanayin karatun Cibadu akwai tsauri da yawa ya sanya suka dawo. Duk wani mahaluki da yake tare da su Cibadu, yanayin rayuwarsa tana ƙayatar da shi. Domin rayuwa suke gudanarwa mai cike da tsaftar da kowane mahaluki zai yi fatan samun zaman aure kamar nasu. A shekara guda sun fahimci junansu fiye da yadda ma'aurata suke fahimtar kansu a zaman shekara 10. Daɗin daɗawa kuma dukansu suna da haƙuri sannan suna da nutsuwa. Mami hankalinta yanzu ya kwanta domin ta lura ɗanta yana samun kulawa wajen Cibadu fiye da yadda ta tunani zai samu. Yanzu ba ta da buri face ganin 'ya'yansa a duniya, domin ta san dakta shine kwanta guda ɗaya da za ta gani a duniya. Idan ta tuna maganganun Abba a shekarun baya, takan ji daɗi da ya hana ta zubar da cikin. Ina faɗin ta iya yiwuwa wannan shine kwanta guda ɗaya da za ta gani a duniya. Gashi maganarsa ta tabbata. Aisha tana gama lectures ɗinta, dakta ya kira ta a waya akan ta same shi a office. Kai tsaye office ɗinsa ta wuce. Tana shiga ba da daɗewa ba, ya fita sallar magariba da ke dama lokaci yayi. Tsakanin magariba da isha ma tare suka zauna. Sai da aka fara kiraye-kirayen isha'i, sannan ya miƙe ya ce zai je ya yi sallah. Idan ya fita ta kulle ƙofa, ta shiga ta yi wanka. Akwai kaya ajiye mata a cikin paper leather bag da suka ajiye a wajen. Zaro ido ta yi, amma wanka kuma a office? Akwai inda za mu je ne to ba sai mun koma gida ba. Dariya abin ya bata, ta kamo hannunsa. Hamma, Hamma na akwai zumuɗi. Ni dai ka je ka dawo, kana dawowa sai mu tafi gida mun shirya. Haka office ɗin nan? Yanzu ina shiryawa wani fita ba da kayan da na zo ba, yanzu zaka ji magana tana tasowa. Wasu mahala sai sun ɗauki hoto sun yaɗa. Murmushi yake. Mamaki yake ji idan ya ji tana sanan masa wai ana maganarsa a cikin asibiti. Amma da mutane da neman magana shi bai ga abin da suke da za a na gulmar su ba. Sau da yawa idan suka fito tare har hoto ake yi musu ba tare da sanin su ba. A dora a kafar sadarwa da caption na Love Birds. Oga da matashi, maganganu dai makamantan wannan. To yanzu bari na yi sallah, ke ma ki kafin na dawo. Ina dawowa sai mu shiga gida. Ficewa yi bayan ya yi alwala sannan yana dawowa suka wuce gida. A mota ta matsa sai tambaye shi inda za su je take yi, amma ya ƙi sanar da ita. Suna isa babu ɓata lokaci suka shirya. Baka a baya ta sanya, yayin da shi kuma ƙananan kaya, blue jeans da baƙar t-shirt, wacce ta kama shi sosai. Sun yi kyau sosai suka fito suna rawa. Luxury hotel suka nufa, a nan suka zauna ya kama musu VIP a cikin restaurant da ke hotel ɗin. Su biyu ne a wajen sannan sun ji daɗin kasancewarsu a haka, domin sun samu farin ciki sosai. Ba su suka dawo gida ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Ci ba da annashuwa kawai take yi na kasancewarta da masoyinta. Hannunta yana cikin nasa yana tuƙi da hannu guda ɗaya. Ya juya ya kalle ta sannan ya mai da kansa ga titi. Me ya faru ne haka na ganki cikin farin ciki? Na jin daɗi ne Hamma. Dama a ce idan muka samu lokaci za mu fita a haka. Na ji daɗi ni ma tunda kin ji daɗi. Insha Allah daga yanzu zan na fita da ke. Tunda hakan yana faranta miki. Yanzu faɗa min. Sai me yake so na kyauta cika min shekara guda a tare? Jiyawa ta yi ga baki ɗaya tana kallon sa, hannunsa yana cikin nata. Ta riƙe da hannuwanta duka biyu tana murzawa. Wace kyauta zan nema bayan wannan da Allah ya bani Hamma? Ina tunanin mallaka ka kawai ita ce babbar kyautar da zaka bani. Babu wata kyauta da ta wuce wannan. Kin mallake ni kin gama, amma ina so ne miki wani kyauta. Ko kina da wani burin da zan cika miki? Domin shekara ɗaya da ne tare da ke, ya fi min shekara 29 da ne a baya na rayuwa ta daɗi. Sai dai ya zama dole ne miki wata kyauta ko cika miki wani buri. Idan kuma babu yanzu to, ko wani lokaci nan gaba, duk wani abin da yake so ki sanar da ni kai tsaye, zan yi miki shi insha Allah. Allah ya yarda to, amma ni kan kama ni kyauta tun da gashi na zama hajiya. Za ki zama dai insha Allah. Next year lokacin tafiya Saudi kin gama school, tare za mu tafi da ke. Cike da jin daɗi ta ce, Allah ya biya ka Hamma, ya ƙara maka wadata da buɗe. To me ma zan nema da ya wuce ka? Amin, ki ma Allah ya miki albarka ya sanya farin ciki a rayuwarki. Kamar yadda kika yalwata min tawa da farin ciki. Hira suke cike da kulawa da junansu har suka isa gida. Mummy ta yi iya hakurin da za ta yi na ganin Hamida a gida. Gani take kamar abu da mugunta ya ba Hamida. A ƴar uwarta ta shekara da aure, ita kuma bai ce komai game da lamarinta ba.
Mahaifiyarta ta kira ta sanar da ita, sai ta ce mata kafin su shiga maganar, ya kamata a san dalilin sa na aurar da 'yar uwarta ita ya barta, kuma ita momi ce matarsa, ita ya kamata ta fara jin ta bakinsa tukunna. Ba su da masaniya akan cewa wancan wanda suke tunanin ba shi wadda za ta aura ba. Shi an riga da an aura wa Cibaɗu, momi bata sanar da su hakan ba. Wannan shawarar momi ta ɗauka, ta yanke shawarar tunkara Abba da zancen auren Hamida da zarar ya dawo daga asibiti. Kasancewar ya yi aiki ya saka bai dawo da wuri ba, har ƙarfe 10 na dare ta wuce. Yana dawowa momi ta haɗa masa abinci, shi kuma ya shiga yi wanka. Bayan ya fito ya ci abinci, sannan suka shiga ciki. Duk da bai shirya kwanciya a wannan lokacin ba, domin bai jima da cin abinci ba. Zama mami ta yi kusa da shi da fara'a ɗauke akan fuskarta. Abba ya ajiye wayar hannunsa yana kallonta. Me ya faru, Salima? Na kama kina cikin farin ciki. A'a, babu komai, kawai dama magana nake so mi. Oke? To, wani abin ya faru ne? A'a, akan Hamida ce. Nace ni yaushe ne ita nata auren? Ga 'yar uwarta ina tunanin sati guda kenan da cikarsa shekara guda da aure. Murmushi Abba yi, ya ji daɗin yadda Mummy ta sako ita da kanta ta yi magana akan auren Hamida. Tun da na so a ce na haɗa da na Cibaɗo wancan lokacin, domin Cibaɗo da Baɗa ai ba wani girma ba ne tsakaninsu. Kawai lokacin na ga baki amince da zancen auren ba ne. Ni kuma bana so ne miki dole. Shi ya saka ne shiru. Har Allah ya sa Naro ya zo ya koma wajen aikinsa. Daman mahaifiyar shi ke son aikin a can, shi kuma baya so. Ko wancan zuwansa bai so komawa ba, domin ya so na tsaya masa akan haka. Sai dai mahaifiyar shi ta nuna son komawarsa can. Ban san dalilin ta ba, bayan ta amince da farko akan zai zauna. Kin ga ba za ya aure a haka ba, tunda tana karatu. Sannan kuma babansu za ta yi ta bar karatun ta ba. Jijjigi kai mummy ta yi, eh haka ne kam, sosai ma. Amma yanzu tana shekara ta 23 fa. In ban yanzu da zamani ya canza Fulani, ai yanzu tana da yara a gidan miji. Babu daɗi ga 'yar uwarta nan da Allah ya ba su rabo da yanzu suna da yaro ko yarinya. Insha Allah zan yi wa mahaifiyar shi magana sai a san abin. Faɗi da fara'a mummy tai, yawwa. To ai gara a yi, tunda da yarinya tana zaune tana jiransa. Murmusawa kawai Abba yi, daga nan bai sake cewa komai ba. Mummy ma kwanciya tai tana jiran ta yayi sanyi. Ko babu komai ita ma ita yanzu za ta yi aure. Bayan kama kwana 2 da yin maganar su, Abba ya kira Mummy Hajiya a waya. Bayan sun gaisa ya ce yana buƙatar ganin ta. Kasancewar ta san bai cika son zuwa gidanta ba. Saboda ita mace ce, ya sanya ta ce idan ta tashi wajen aiki za ta zo. Kamar yadda ta faɗa tana tashi a wajen aiki ta wuce gidan Abba. Ummi ta yi murna ganin ta. Sai nan da can take yi da addanta da ke bata cika zuwa ba. Ummi tana sama bata san da zuwanta ba, ita ma bata nemi wajenta ba, saboda tana ji da haushinta matuƙa. Abba da ke ya san sun yi magana da Mummy Hajiya, ya sanya ya dawo gida da wuri domin ya same ta. Wajen sai ya nufa ya zauna suka sake gaisawa. Ummi za ta tashi ta ba su waje, Mummy Hajiya ta ce, "Ummu, dawo ki zauna, me ne wani tashi? Duk wani abin da za a ce ai ya shafe ki. Akwai wani sirri tsakanin da Hamidu wanda ba za ki iya shiga ciki ba ne?" Kallon Abba ta yi ta ga babu alamun damuwa, sai ta koma ta zauna. Kamar jira Abba yake ya fara magana. Na kira ki kai tsaye, na so na zo wajen aiki na same ki. Amma magana ba ta wajen aiki ba ne. Akan batun wannan baɗi da Naro, ina tunanin ya kamata a ce yanzu an fara magana. Tunda kin ga 'yar uwarta ta yi aure, sannan kuma ba wani bambanci sosai ba ne a tsakaninsu. Kwanaki har mahaifiyarta ta yi min magana. Ki sai fuska Mummy Hajiya ta yi. Hammadi, ai na zaton an wuce wannan zancen tun lokacin da mahaifiyarta ta nuna ba ta so. Shi ya saka na ƙarfafa akan sai ya koma can ƙasar da yake aiki. Tunda ba ta son talaka, kamar akwai wanda ya fi shi ba shi kenan ba. Ai na so a lokacin a ce babu wani alƙawari akan Cibaɗu, da ta sha mamaki na. A'a, Adda, dan Allah kar a yi haka. Idan mahaifiyarta ta yi ba daidai ba, ki bar ta akan da ta yi ba. Amma Hamida ai take ce, ba ta da bambanci da Abdulhamid. Za ki yanke duk wani hukunci akan ta ba tare da ta butulcewa hakan ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 27. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.